Wace matsala kuma nake ganin na san bayyana a fuskar ki yanzu?
Me ka gani?
Ko me nake gani ba? Kin kira ni domin na zo ki bani labari mai daɗi dangane da aurenmu, amma kuma na zo sai na ga saɓanin haka a cikin fuskar ki.
So nake mu je asibiti mu yi gwajin jinin mu don mu san irin yaron da za mu haifa.
Gwaji? Ban gane gwaji ba.
Ya kamata mu je mu san genotype ɗin.
Ke da kike da ciwo ban kyamace ki ba, sai ni da nake lafiya ta garas an kyaje gwajin.
Wa alaikum assalam.
Dan Allah. Zancen rana daban, na safe daban, na dare daban, na yamma daban.
Kin ga wuce kin ji? Wannan wace irin ɗanyar magana ce?
Sannu, ba ni hular.
Gata.
Sai ki koya mun ke kasashiya.
Maryam, me ya faru kuma kike kuka? Ya kuka yi da shi tukunna?
Mummy, Anas ya ƙi yadda mu je asibiti mu yi gwaji kamar yadda sauran samarina suka ki amincewa.
To ko dai baki mishi magana ta azanci ba ne yadda zai fahimce ki.
Mummy, ba ni na zaɓi in zauna haka ban yi aure ba, kuma ba ni na zaɓi na ɗora kaina ciwon sikila ba. Amma Abba ya ƙi fahimta ta.
Ni dai kin ga karki daga min hankali Maryam, za ki sani ni ma kukan nan, wallahi ba na son kukan nan naki.
Allah ka kawo min sauƙi. Allah ka ɗauki raina in huta.
Ciwon ta ne ya tashi, ciwo mai cin kuɗi kawai. Ta zuba kuɗi sai ka ce gona a gona.
Da Allah dakata Abba, me yasa baka tsoron Allah ne kai? Da wanne za ta ji? Rawa ta Allah ya dora mata ko zagin Allah ta ya dora mata? Ka ji tsoron saduwarka da Allah wallahi. Da me za ta ji? Da ciwon koko da jarabarka?
Wayyo Allah, ka rangwanta min. Bisa wannan tsawatarwar ta mahaifina, na yanke hukuncin kawai zan ɓoye wa Alhaji Bala akan ni sikila ce mu yi aure.
Maryam, yanke wa kanki wannan hukunci kuskure ne ga rayuwarki. Ke kika san ciwon da kike ji da wanda zaki ji idan kika auri wanda bai san laluranki ba. Uwa uba ma in kika haifi yaran da suke da irin wannan azaba, ina faɗa miki.
Ba ni da zaɓi, Aisha.
Wato Maryam, matata ta iya bakin ƙoƙarinta wajen bawa ‘ya'yana tarbiyya, kuma ina yaba mata ga irin wannan ƙoƙari da ta yi. Kuma ina fata ke ma daga lokacin da aka ce Allah ya sa kin zama matata, za ki koyi irin wannan hali nata domin Ki kula da 'ya'yana, ki kuma ba su tarbiyya. Idan Allah ya baki naki, ki haɗa su gaba ki ɗaya 'ya'yanki ne, ki ba su tarbiyya.
Insha Allah.
Zan so in san matakin karatunki domin in san irin aikin da zan nema miki in kin zo gidana.
Degree biochemistry.
Kiri kike da shi akan biochemistry. That's very good.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun same ku lafiya.
Ina ga ya lafiya lafiya masha Allah.
Assalamu alaikum. Barka da
To ai shikenan. Dama abin da ake nema a aure sadaki. To sadaki ya tabbata gashi lakada. Ba ajalan ba. An kawo. Don haka sai mu ɗaura aure mu gabaki ɗaya mun gama tama har magana.
To, ‘yan uwana, za mu yi sirrin Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Ah, Maryam. Gashi ke Maryam gashi. Kuɗin sadakin ki ne an ɗaura aure.
Aure kuma? Wane irin an daura aure yanzu kuma? Gaggawar me kake yi?
Kin san dalilin gaggawar? Saboda shi ma wannan ba za ku yi min tafalilin ɗaya ba ya je ya kubuce shi ma ya nasa waje a rasa ta zo ta kuma meƙe min kafa a cikin gida. Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya ban so aka daura auren nan ba tsakani da Allah. Dan yanzu yarinyar nan take gaya min cewa bai san ma tana da sikila ba wallahi.
Shikenan ta kwana gidan sauƙi. Tun da bai sani ba kada a yadda ya sani.
Aisha, komai ma ya faru. Na kwana guda a matsayin matan aure, amma tun daga jiya na fara karɓar sakamako. Ba ki ga yadda mutumin nan ya sarrafa ni ba. Yanzu a ce ni mai sikila ni za a yi wa haka? Kuma yana tunanin in tashi da sassafe in shirya yaran shi su tafi makaranta? Aisha, ta ina zan zauna lafiya? Za mu yi magana anjima.
Maryam, wai a ce har yanzu baki gama abincin nan ba?
Dan Allah ka yi haƙuri, zan gyara.
Ba magana na yi haƙuri ba ne. Wai ke kullum ba za ki iya canja kanki da kanki ba, sai dai ni kike so ki canja ta hanyar bani haƙuri? Shikenan naji. Yanzu me kike dafa mana?
Indomie.
Ai kin ji irinta. Wai dan Allah dan Annabi, Maryam, kullum a gidan nan sai mun ci wannan abin ne? Ba mu da kayan, ina fa da kayan abinci da na siya kala daban-daban aka aji. Me dalilin da ba za a ɗauko wanda zai gina mana jiki ya riƙe mana ciki ba a dafa sai wannan abin kawai? Kin ga ni yanzu dan Allah in dai ba a ga in dai wannan abin ba ki ɗora shi ba, ki cire ki je ki ɗauko abincin da za mu ci ya tsaya mana cikin ƙoshi. Ba na son sa gaskiya. Ke ban ga kin zuba naki ba.
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi?
Is currently switched off. Please try again later.
Hello Aisha. Da Allah zo ki kai ni asibiti, tana shirin ta ɓaci.
Maryam, ki ɗauki shawararta, ki gaya wa Alhaji Bala ko ke wace ce. Na san yadda yake son ki ɗin nan zai fahimce ki.
Maryam Yunusa.
Ki je ba komai, komai zai zo da sauƙi, kin ji? Kawo jakar.
Yanzu na mijin naki?
Yana can wajen sabgoginsa.
Ok, mai sabgogi ne kenan. Ikon Allah. To sakamakon gwajin ya nuna kina da juna biyu? Shi yasa na so a ce yana nan domin ya ji matakan da ake bi wajen renon cikin mace mai sikila.
Ka fahimtar da ni daidai gwargwado, in na je gida zan fahimtar da shi.
To Maryam, kin kasa fahimtar da shi yanzu zai kula da ke ne? Na ga rahotanninki na baya ya nuna ciwon ki yana yawan tashi.
Likita, ɗawainiya ta ce ta ƙaru.
Amma dai yanzu kin san dole ki rage wa kanki ɗawainiya ko?
Na sani.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Abba, hanyar zuwa ta a kashe yake.
A kashe take ko?
Salamu alaikum.
Kalli agogo. Ƙarfe nawa yanzu?
Alhaji, dama.
Dama me? Ba na buƙatar in ji wata magana a tattare da ki. Yaushe ya kamata ki da gida? In ma kin je wajen ba tare da na sani ba. Ƙarfe 7 har da mintuna sannan za ki dawo? Wannan rainin hankali ne. Ba na buƙatar jin wata magana a tattare da ki.
Abba, ina kwana?
Ina gajiya.
Ba gajiya tashi.
Ai Aisha ce kawar Maryam.
Katin auren ta kawo ne?
A'a, ta zo ne dama akan laluran Maryam.
Larura?
Eh.
Ta me?
Abba, ina ga ya kamata a gaya mijin Maryam tana ɗauke da ciwon sikila saboda ya rinka sauƙaƙa mata wajen ayyukanta. Kuma gashi tana ɗauke da juna biyu.
A iya sani na baki aure ba.
Ta yaya za a yi kisan larurar masu aure?
To amma Abba, ai sai a karɓi hanzarinta ko?
Mijin yarinyar nan yana bakin ƙoƙarinsa. Me za a faɗa masa?
Allah ya fi ka wallahi.
Na lafiya?
Alhaji, yau kai ne da kanka?
Wallahi ne da kaina. Mai ɗakin ce ba ta jin daɗi? Na ce yau bara in zo mata sayayya da kaina.
Eh, ai kuwa na ganta a asibiti.
A asibiti?
Eh.
To, eh, to Allah sarki.
Aiwa.
Shikenan. Yanzu haɗa min abubuwan da ka saba haɗa mata.
Okay? Ciyama. Ba damuwa.
Asibiti. Maryam. Wanne magani ne wannan kike sha?
Ba na jin daɗi ne ɗazu na je clinic.
Ke! Kar fa ki raina mun hankali. Ni ba wawa ba ne. Na san abin da nake. Ba ni maganin. Gasu. Fitar su mana! Wace irin cuta ce gare ki wacce ba kya so na sani? Eh? Ko baki ji ba? Magana ke miki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Anur, ku zo mu tafi. Na sai muku abincin da za ku ci. Ku je makaranta da shi.
Ga abinci nan na dafa.
Mu je. No. Good. Ina so ki sani daga yau ko farar ruwa ba na so ki dafa min a cikin wannan gidan. Kin ci abin da na gaya miki? Maryam, zan yi haƙuri idan kika gaya min gaskiya.
Ba na jin daɗi ne. Na je asibiti kuma likita ya ce.
Likita ya ce me? Ki faɗa mana.
Ina da ciki.
Ciki? Ciki na aihuwa? To banda abinki Maryam, ni na taɓa gaya miki cewa ba na son aihuwa ne? Da kike wahal da kanki, kike wahal da ɗan da yake cikin naki, ni ma kike wahal da ni? Dama ita Maryam haka take da yawan laulayi?
To alhamdulillah, mun samu yanzu ta yi bacci, sai dai an samu matsala an rasa abin da yake cikinta.
Sai nan ne abin ya bani mamaki. Su dama iyayen yarinyar sun san tana da wannan larura ta sikila, shine suka ƙi sanar da ni, suka ɗaura min aure ita haka. Wannan ai kamar an zalunce ni, an cuce ni, ba su kyauta min ba.
Gaskiya ne, hakan ba daidai ba ne Alhaji Bala. Dan da a ce an sanar da kai cewar tana da wannan larura, za ka ba ta kulawa ta musamman. Ta yadda idan ciwon zai tashi a wata sau biyu, to zai iya ɗaukar watanni ma bai tashi ba.
A dokta, ba barazana ba ne a tattare da rayuwa ta tun da ina tare da ita ni ma zan iya zama na ɗauki wannan cutar?
No, Alhaji Bala, ko kusa ko alama ba shi da wata alaƙa Ta wani ya ɗauka a jikin wani. Sai dai inda matsala take, idan genotype ɗinka ya zama AS ne ko SS, to za ta iya war 'ya'yanku gaba ɗaya su kasance suna da ɗauke da wannan ciwo na sikila.
Subhanallah. To, ni dai duk da yake dai ban taɓa gwajin sikilan ba, amma wannan ka tayar min da ƙaimin cewa ne ma zan je in duba, in sa a duba ni domin a tabbatar daga yanayin yadda genotype ɗin nawa yake don in san shi. Eh, shikenan. Likita, na ji daɗin wannan bayanan naka.
To gashi nan. Ai wannan saƙonka ne. Gashi. Sakamakon ka zalunce shi, baka bashi abu a bayyana ba. Ka bashi yarinya da lalura bai san waye aura ba. To ga irin ta nan. Kaga ta leko ta koma.
An zalunce shi din. Kar ki gaya min maganar banza. To an gaya maki abin nan kuturwa na bashi, wannan ai wulakanci ne.
Dokta, ni ba na so ku cika ni da tsoratarwa. Ya kamata ka faɗa min menene abin da kake so ka faɗa min.
To, abin da nake so ka fahimta, har yanzu dai kana kan hanya. Ka san da yawa mata in suka zo haihuwa sukan ce suna jin zafin haihuwar. To ka kaddara daidai misalin kamar yadda ita ma mai ciwon sikilan take ji. Shawarar da zan baka ana, ku yi wa yarinyar nan uzuri, kai mata uzuri, kar ka yi saurin aurar da ita, ka kuma ba ta lokaci, domin mace ce wadda take da buƙatar kulawarka, musamman ta fannin auratayyarta. Tana buƙatar ka sama mata miji mai hankali, mai haƙuri, mai sanin ya kamata.
Kai, Dokta, na gode. Magana ta gaskiya, na jima ina cutar da yarinyar nan Maryam. Allah ya ba ta haƙuri.